Wani ɗan gwagwarmaya kwanan nan fa aka ce an kamo wani yaro matashi, wani Sultan Gali, haka naga suna rubuta mai Sultan Gali. Nakan bibiye shi a social media, yaro ne matashi ɗan gwagwarmaya masu ƙoƙarin a kawo sauyi a ƙasa. Ni abin da na fahimce shi kenan. Wannan matashi ya yi bidiyon sa kamar yadda suke faɗa akan abin da Netanyahu, shugaban Isra'ila. Wani ya cire bidiyon, aka yi jone-jonen da aka yi, aka kawo shugaban ƙasa Tinubu aka sa. Jami'an tsaro suka tafi daga Abuja Kano suka kawo shi. Daga nan sai kotu, sai prison. Abin da muke cewa shine, jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Idan kun tabbatar da wannan matashi ba ya da laifi, don Allah ku sake shi. Ko ba haka ba? Idan kun tabbatar da wannan matashi ba ya da laifi, don Allah ku sake shi. Kuma a doka ba laifi bane ka yi aikin jarida. Idan wani ba ya da lafiya ka yada, sai dai ka tabbatar da labari kafin ka yada. Bai yiwuwa a ce ga masu laifi na gaske na yankan shakku, wai mutum yana kama mutane a daji, yana live a TikTok, yana live a Facebook, ba ku kamo shi ba, sai wannan ɗan gwagwarmaya. Waɗannan 'yan gwagwarmaya, mu ma akwai inda babu jin daɗinsu, amma mun san gwagwarmaya gaskiya ce kuma abu ne mai kyau. Amma dai yana da kyau a ce jami'an tsaro, musamman irin DSS, ni na san ilimin ku ya wuce haka. Yawwa, wato ya wuce ku kasa gane bidiyon gaskiya da na ƙarya. Ya kamata ku iya tantancewa. Idan yana da laifi, a fito a bayyana laifinsa, a hukunta shi daidai laifinsa. Idan ba ya da laifi, a ji tsoron Allah a sake shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Sannan